Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, wa ba'd. Dan uwa Malam Habibu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. A matsayinka na matashi, alhamdulillah, kullum muna ta wa'azi, ana ta karantarwa dangane da muhimmancin tsayar da gemu. Don Allah za ka iya mana bayanin irin daraja da kuma matsayi da ɗaukaka da Allah ya baka, musamman cikin mu'amalarka da mutane, saboda gemun da ka tsayar a matsayinka mana mai ɗan ƙaramin shekaru da baka wuce 20 da wani abu, ko da ke da honorable ne kai kafin ka aske shi?
Ina
Eh, to me zaka ce akan wannan?
Wallahi alhamdulillah, tsaye da gemu wata falala ce da sai wanda ya tsaye da ita, wanda ya tsaye da shi zai tabbatar da falalan nan.
Gaskiya ne.
So da dama idan muka je waje ko na je waje da sa'annina, kusan ko na girme, sai kaga an bani wannan girman.
Allahu akbar.
Sai na ta tunanin ta ina na samu wannan girman.
Gaskiya ne.
Ashe wai falala ce.
To ka san amfanin wannan shine tsayar da sunna kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa duk mutumin da yake kula da sunna annabi, Allah zai tsare mai darajarsa. Yanzu mai ka ragu da shi da ka tsayar da gemu a matsayinka na matashi, mai ka ragu da shi?
Sai dai daraja ma da na
Sai daraja ka samu. Na tabbatar ka fi ma farin jini sama da da baka da gemu.
A sosai.
Kuma yanzu alhamdulillah muna fatan insha Allah samari matasa irin ku za su yi koyi da ku wajen ƙoƙarin ɗabbaka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, kamar yadda dan uwa Malam Habibu ya tsaye da gemu, ga gemun sa ya kusa ya funawa. Manzo Allah yana cewa uful liha warhu shawarib, ku cika gemu ku dandatsa gashin baki. Irin tsayar da gemu sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ya kamata mu yi koyi da annabi kuma mu girmama ainihin wato gemu ɗin nan, mu mutunta masu gemu, kamar yadda dan uwa ya mana bayani. Gashi dai gani ba ɓoyayyen abu ba, ya ce ya samu daraja saboda dalilin tsaye da gemu da yayi, kuma ya samu ɗaukaka saboda dalilin tsaye da gemu da yayi. Kuma na tabbatar kamar yadda yanzu abubuwa suke bayyana, matasa da yawa suna tsaye da gemu. So muna kira ga matasa, ku tsayar da gemu, ku tsayar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a dama da ku. Na san insha Allah ta'ala ba na jin ka gamu da wata matsala akan gemun da ka tsayar in ba farin ciki da kuma ɗaukaka da ka samu a wurin Allah ba. Me za ka ce wa 'yan uwanka matasa akan wannan?
Yan uwana matasa, ina kira zuwa gare mu kamar yadda malam ya kira da mu tsaye da gemu domin samun daraja da kuma falala a duk inda mutum ya shiga, insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. To sai an jima, dama mun haɗa hanya ne ko?